Ashe za mu gana? Littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana, littafi na biyu. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tana buɗe ƙofar painting room ɗin, hankalin Asar da ke rungume a jikin Taj ya dawo kansu. Ta je wajen su don ta nuna musu zanen da Taj ya mata. Daga ta sama Anti Amarya ta tana kallon ta, ganin babu abun da ya same ta, hasali ma farin ciki take, hankalinta a kwance. A littafin da ya gabata, in ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata a littafin Ashe za mu gana. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Mamaki ne ya kama Anti Amarya da Ammi ganin babu abun da ya samu Asara ɗin. Sauke ta ƙasa Anti Amarya ta yi, ta durƙusa a gabanta ta ce, "My baby girl, me ya same ki muka ji ihunki?" Dafa Anti Amarya Asara ta yi ta ce, "Mom, there's nothing wrong with me. My Tajuju ne yayi drawing ɗina. I'm so happy and excited." Ta faɗa cike da yarinta tana nuna musu zanen. Dafe goshi Ammi ta yi. Anti Amarya kuma ta saki baki tana kallon ‘yar tata cikin mamaki. Duk sun kasa magana jin abin da Asaran ta faɗa musu, wai saboda kawai dai an yi drawing ɗinta ne ya sa ta wannan uban ihu da ya matuƙar ɗaga musu hankali. Duk sun yi zaton mugun abu ne ma ya same ta, shi yasa ma cikin gaggawa suka nufo part ɗin Taj ɗin. Amma with their surprise, babu abin da ya same ta, sai ma samunta da suka yi tana cikin farin ciki wanda nishaɗi ba zai misaltu ba yadda take ciki. Sake jinjina ƙiriniyan da kuma ma sangarta cewan Asara suka ƙara yi, suka tabbatar da cewa wannan yarinya sai godiya. Girgiza kai kawai dai suka yi. Ammi da ƙyar ma ta samu bakin cewa, "Asara, kin ba mu mamaki ba kaɗan ba. Akan wannan abun shi yasa kika yi wannan ihun dan Allah?" Ta tambaye ta tana ƙarasowa kusa da su. Gyaɗa mata kai Asara ta hankalin ta kwance. Ta ce, "Yes Ammi, my Tajuju made it for me." Satan kallon Tajuddin ɗin Ammi ta kasa ta ƙasan idanuwa da ke zaune a bakin gado yana danna wayarsa kamar ma bai san ma da ruwan alamar mutane da ke ɗakin ba. Don ko kallon inda suke ma bai yi ba tun shigowar su. Yar murmushi Anti Amarya ta yi ta ce, "Allah ya shirya minki." Kafin nan ta saka hannu ta ɗauke ta tana mayar da kallonta akan Tajuddin ɗin. "Taj, ina cikin yi maka favorite ɗinka. Kawai dai na ji ihun wannan sarkin rigimar, zaka zo ka ci ne ko kuma ma a kawo maka nan? Hmm? Ko dai in ba wa amminka zaka zo ka ci a part ɗinta." Ta faɗi hakan ne tana son ma jin abin da zai ce, zuciyarta a karye. Ammi kawar da kanta gefe kawai ta yi kamar ma bata san ma akan me ma suke maganan ba. Dakatawa da danna wayar da Tajuddin yake yi, ya ɗago a hankali da shanyayyun idanuwansa da sai yanzu ne ma cikinsa suka samu damar fitowa saboda mai da facing cap ɗin kanshi da ya yi. Manyan idanuwan shi da eyebags ɗin nan duka suka kasance golden color ne. Ya sauke su akan Anti Amarya, ya fi tsawon minti 2 yana kallon ta ba tare da ya ce wani abu ba. Sai ma lumshe idanuwa da ya kafin nan da narkakken muryan shi ya ce, "Anti Amarya, ko dan ni kika dafa abincin ba za Anti Amarya, ko da dan ni kika dafa abincin, ki ɗauka ki ba ma 'yar uwanki kawai. And please, za ki iya ce mata ta fita min a part ɗina." Wannan kalmar da Tajuddin ya yi ba ƙaramin girgiza zuciyar Anti Amarya ya yi ba. Jin yadda Tajuddin yake furta magana kamar Ami ba ita ce ta haife shi ba. Duk da ba wannan ce rana ta farko ba, kuma ma irin waɗannan kalaman sun saba jinsa daga bakin Tajuddin, amma hakan bai mata daɗi ba ko kaɗan. Ammi kam da ƙyar ma ta iya danne kuncin zuciyarta ta fice ta bar musu part ɗin. Bayan Asara tana nan a wurin, shi yasa sai Ammin ta ɗauke ta. Tsayawa ta yi ta ɗauki Asara ɗin suka fice a part ɗin nashi a tare. Zama kusa da shi Anti Amarya ta yi kamar ma yadda ta saba, ta kalle shi da kyau, ta buɗe baki za ta yi magana kenan ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannuwa yana, "Please Anti Amarya, not again. Na gaji da jin waɗannan kalaman naki akan ƴar uwarki, bana buƙatar ji." A jan zuciya Anti Amarya ta sauke sannan ta ce, "Taj, dole sai na faɗa maka gaskiya. Abin da kake san ma bai dace ba. Duk abin da ya haɗa ka da Ammi, kar ka manta fa ita ce ta haife ka. Ko babu komai ta ci darajar mahaifiyarka domin ita ce sanadiyar zuwanka duniya. Wallahi wallahi Ammi na son ka, dan Allah ka manta da komai. Ka daina ɗaurawa kanka damuwa tun kana ɗan ƙaramin ka da kai, please, kaji kaji mai Taj?" Tunda ta fara magana yake gyaɗa kai kamar ma yadda ma yayi na'am da maganar nata. Jin ta yi shiru ne yasa ya ce, "To, kaina ciwo yake yi. Ina buƙata na huta." Yana gama faɗar haka kuwa ya kwanta abun shi ya bar ta a zaune tana bin shi da ido. Miƙewa ta yi ta fita ɗakin ɗan.
Dan ta lura baya son ana ɗauko mishi maganar Ammi kwata-kwata, amma ita dai ba za ta taɓa haƙura ba sai ta shirya tsakanin uwa da ɗanta. Sai da ya tabbatar da ta fice a faɗin gaba ɗaya, sannan ya miƙe zaune yana jingine jikin shi a makeken gadon shi. Shi da za su gane ma da sun daina shiga ƙarƙashin harkan shi. Dan ma baya son magana, kuma ba son magana yake da su ba. Shi yasa ma yake son ya samu admission ɗin nan ma ya fita ya tafi ya bar su, ya nesa da su ma ko zai samu natsuwa. Baya ƙaunar yadda suke ɗaukar mishi maganar Ammi suna kawo mishi, suna cewa waye mutu wa dawo. Shi baya ƙaunar jin irin wannan magana. Ya fi son yadda ya ɗauko rayuwar shi ya ƙare ta a haka, ya ci gaba da tafiyar da ita a haka. Haka ya dinga tunanin iri-iri. Ɗayan zuciyar shi ta ce mishi ma, to in ka tafi ma ya kake tunanin Asara za ta ji? A hankali ya furta, ko dan ita ma zan dawo bayan shekara 10, zan dawo in aure ta, sannan ɗauke ta mu je mu yi rayuwar mu ba tare da sun addabi rayuwata, sun shiga sun yi mini katsalandan ba. Ammi da ƙyar ta iya kawo kanta babban falo ta zauna, zuciyarta na raɗaɗi babu daɗi, ga ɗaci, ji take tana ji kamar ma maɗaci ne a cikin ƙirjinta. Da na sani kuma fal a cikin zuciyarta abin da ya faru shekaru 17 ne ya fara dawo mata ƙwaƙwalwarta. Da ta san hakan zai dawo mata babban firgici, da ta rungumi ƙaddararta. Da ta san za ta haifi abun cikin nata kuma ta zo tana mugun ƙaunarsa, da ba ta yi wannan kuskuren ba. Tunani ta fara ta yanda ma za ta shawo kan Tajuddin ya yafe mata, sai wata zuciyar ta ce mata, kar fa ki manta, ba wai laifi ɗaya ne kika yi wa Tajuddin ba, manyan laifuka ne kika yi masa har guda biyu kika yi mishi, ta ina za ki fara neman afuwarsa? Sosai jikin Amin yayi sanyi, sai saƙa da warwara kawai take wanda bata san ranan magance wannan matsala ba. Shigowa falon Hajiya Badiya ta yi, tun daga nesa da ta hange Ammi ta san akwai abin da ke damunta. Zama ta yi kusa da ita. Tsabar yadda Amin ta yi nisa cikin tunani bata san ma ta shigo falo ba. Taɓa ta Hajiya Badiya ta yi ta ce, Hajiya Hamdiya, lafiya na ganki a cikin damuwa? Ko da yake na san ma bai wuce tsakaninki da Tajuddin ba ko? Kallon ta Amin ta yi ta ce, Hajiya, wallahi ban san ya zan yi in shawo kan Tajuddin ba, abu ne mai matuƙar wuya. Ta ƙare magana tana zare medicated glass ɗin idanuwanta tana fuskantar kishiyar tata. Dan nisawa Hajiya Badiya ta yi ta ce, kuskure an riga da an yi shi, amma duk da hakan ke ma da naki laifi. Duk wani ɗa yana buƙatar mahaifiyar shi a jawo shi a jikin shi, amma Tajuddin bai samu haka daga gare ki ba. Ga laifin da kika so tafkawa tun kafin ya zo duniya, bayan wannan kin sake yin wani laifin da har yanzu Taj da shi yake kallon ki. Hajiya Hamdiya, ke mahaifiyarsa ce, har yanzu kina da damar da zaki je ki nemi afuwar shi. Na san Taj yana da zuciya mai kyau, idan kika yi mishi bayanin komai da kuma dalilin haka, na san zai fahimce ki har ya yafe miki. Ki duba ki ga yaron nan tun da ya zo yana son ya Ki duba yaron nan tun yanzu yana so ya rikide ya koma boss. Wannan dalilin ne yasa Abbi ɗinsu yake tsoron zuwan shi makarantar sojoji. Domin a yanzu ma yaya aka ƙare? Ya muka ƙare da Taj? Ina ga ya tafi, ina ga kuma ya tafi ya je ya yi shekara 10 yana ɗaukan horon sojoji. Tun kafin ya sa ƙafa ya bar ƙasar nan ya kamata mu yi ƙoƙarin sassauto mishi zuciyar shi, ya yi sanyi, ya san ke ɗin mahaifiyarsa ce ba wai maƙiyar shi ba. Domin dai Karima ta riga da ta gama poisoning zuciyar shi da tsanar mu. Har kullum ci gaba da cusa mishi ƙiyayyar ƴan uwan shi da iyayen shi take yi. Tun da Hajiya Badiya ta fara magana, Ammi ta mayar da hankalinta gaba ɗaya kanta domin maganar haka ne. Dole ne ma ta san hanyar da za ta ƙwato ɗanta daga sharrin Hajiya Karima, domin tana son juyawa Taj ɗin ne. Tana son ta juyar da Taj ɗin ne tunanin shi, ta juyar da shi gabaki ɗaya. Tun da Hajiya Badiya ta fara magana, Ammi ta mayar da hankalinta gaba ɗaya kanta domin maganar ta haka ne, dole ne ta san hanyar da za ta ƙwato ɗanta daga sharrin Hajiya Karima, domin tana son juyawa Taj ɗin ne tunanin shi a kansu. Buɗe baki ta yi za ta yi magana, sai ga Hajiya Kariman ta fito tana nufo inda suke. Tsayawa ta yi a kansu ta riƙe ƙugu ta ce, na ji kamar gulma ta kuke, to a dai ji tsoron Allah, a daina gulma da munafurci. In an girma a san an girma, ehem. Duk wani ƙulle-ƙullen da kuke ƙullawa a gidan nan ina sane da ku, yanzu muka fara, mu zuba mu gani, kaf sai na yi maganin ku. Tana magana tana kallon Asara da ke wasa a can gefen su, mugun kallo take watsa mata cike da tsananin tsana. Hajiya Babba da Ammi da ke a cikin su babu wanda ya kula ta balle ta ci gaba da yi musu rashin kunya. Hakan yasa ta ja doguwar tsaki ta yi gaba tana ƙoƙarin shiga part ɗin Taj. Girgiza kai kawai Amin da Hajiya Babba suka yi kafin nan suka ci gaba da tattaunawar da suke yi na tsakaninsu. Tana dab da za ta shiga part ɗin Taj ta hango Anti Amarya ta fito, malalaciyar murmushi ta sake da ita kaɗai ta san ma'anar shi.
Kawar da kai Anti Amaryan ta yi kamar ma bata ganta ba. Bangaje Anti Amarya Hajiya Karima ta yi da yasa saura kaɗan ta faɗi. Sannan ta yi gaba abunta kamar ma babu abun da ta yi. A fusace Anti Amarya ta bi bayanta, ta saka hannuwa ta janyo riganta ta dawo baya, sannan ita ma ta hankaɗe ta ta faɗi ƙasa warwas kafin ta nuna ta da yatsa. Wallahi Karima, ki shiga taitayinki da ni a cikin gidan nan. Kar ki ga ina kina yi wa su yaya suna ƙyale ki, to ni ba zan yi shiru ki ce za ki taka ni ba. A'a, baki isa ba, munafukar banza, munafukar wofi. Yadda Anti Amaryan take magana ranta a matuƙar ɓace yasa ya isa ya nuna kan cewa tabbas akwai babbar 'yar tsama tsakaninsu. Dafa kujeran da ke kusa da ita ta yi, ta miƙe ta ce, Abida kenan. Duk wani kulle-kullen munafurcin da kike yi da ke da wancan munafukar yayar taki Hajiya Hamdiya da kuma ɗayar munafukar taku Hajiya Badiya, ina sane da ku kuma na fi ƙarfin ku. Kar ku yi tunanin zan zuba muku idanuwa. Ina nan ina bin duk wani takun ku. Magana take yi wa Anti Amarya haɗe da makirar murmushi ɗauke akan fuskarta. Anti Amarya ko binta kawai take da kallon tsana tsantsa, saboda duk duniya babu irin mutumin da ta tsana sama da munafuki kuma makiri. Ba tare da amarya ta ce mata komai ba, ta juya tana ƙoƙarin barin wurin. Riƙo hannuwanta Hajiya Karima ta yi, ta zo daidai kunnenta ta furta mata, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na raba ku da Tajuddin, sannan kuma ni na maida shi ƙarƙashin iko na sai yadda na yi da shi. Bayan haka ya faru kuma zan raba shi da farin cikin rayuwa. Wannan alƙawari na ne da ni Hajiya Karima na ɗaukar wa kaina. Tana gama faɗin hakan ta saki hannuwan amarya ta wuce ta barta a wajen ta shiga faɗin Tajuddin. Kamar wacce aka shuka a wajen, Anti Amarya ta kasa ko da ma ƙwaƙwaran motsi, ƙirjinta sai bugawa yake da ƙarfi. Domin kuwa ba ta raba ɗayan biyu, ta san abin da Hajiya Karima ta faɗa tabbas za ta aikata. Saboda tun farko ita ce ainihin musabbabin cusa ƙiyayyar kowa a cikin zuciyar Tajuddin, a ciki kuwa har da ma mahaifiyarsa Ammi. Ya Allah, ka shiga tsakanina da wannan makirar baiwar taka da ta shigo rayuwarmu da muguwar nufi. Allah kar ka ba ta sa'a a kanmu. Anti Amaryan ta yi magana zuciyarta jiki cike da sanyi. Ji ta yi an riƙe hannuwanta, ta san ba kowa ba ce face Asara. Kai dubanta ta yi zuwa kanta, ƙaƙalo murmushi na dole ta yi ta sa wa fuskanta, ta tsuguno a gaban Asara ta ce, Asara, Asara ɗin mominta, ya aka yi har kin gama wasan naki ne? Ganin ta tsuguna ne ya sa Asaran zagayawa ta hau bayan Anti Amarya. Ta ce, momina, ki goye ni mu je gun Daddy. Tashi Anti Amarya ta yi ta bi Asara ɗin ɗauke akan gadon bayanta, suka isa falo. A nan ta iske Ammi, wato Hajiya Hamdiya, da kuma Hajiya Babba, Hajiya Badiya, suna tattaunawa. Tun kafin Anti Amaryan ta ƙaraso, Hajiya Babba take watsawa Asara da ke goye a baya harara. Tana wasa tana faɗin, gaskiya Asara kin ji kunya Allah. A ce ƙatuwa da ke sai an goya ki a baya, shame on you. A hakan kike cewa in aura miki ɗana Tajuddin? Kin girma baki san ma kin girma ba? No, no, ba zai yiwu ba. Jibe ki dan Allah, ƙatuwa da ke a bayan mamanki. Gaskiya ba za ki auri Tajuddin ba. Dariya Ammi da Anti Amarya suka yi, banda ma Hajiya Babba da ta danne nata dariyan ta koma irin ma tana magana a serious face ɗin nan. Ta san yanzu za su ɗibi ‘yan kallo ita da Asara. Ƙoƙarin sauka ta fara yi a bayan Anti Amarya, ta nanike fuska jin abin da Hajiya Babba ta faɗa. Saukar da ita ƙasa Anti Amaryan ta yi. Wajen Hajiya Babba Asara ta je ta tsaya a jikin kujeran da take zaune. Ido tab da hawaye ta ce, Adiya, Adiya Babba, dan auri Tajuju ko? Girgiza mata kai ta yi ta ce, no, ba za ki aure shi ba, 'cause he don't love you. Da ƙarfi ta ce, he loves me. Ta faɗa tana goge guntun hawayen idanuwanta, sannan ta ƙara faɗin, kuma ma sai ya aure ni. Ta ƙarishe magana tana murguɗa ɗan ƙaramin bakinta kaɗan. Taɓe baki Hajiya Babba ta yi ta ce, to, ai sai ya aure ki mu gani ko? Anti Amarya dai da Ammi ‘yan kallo suka zama, domin kuwa sun san muddin Asara ta shaƙa to fa gidan nan yau babu zaman lafiya, dan rigimanta ma kaɗai sai ya hana su bacci a gidan nan. Kowa ya riga ya san halinta, saboda ta san me ake nufi da kalmar love. Duk da ƙananuwan shekarunta ta san me shi, tun da tashin Turai ce ita. Yara tun suna ƙanana za ka ga wai sun san me soyayya. Shi yasa duk ranar da aka ce Tajuddin baya son ta ko kuma ba zai aure ta ba, to fa a ranar akwai cakwakiya a gida, ba a zaman lafiya ko kaɗan. Kuka ta fara yi a hankali tana, "Tajuju love me, Tajuju loves me and we will get married tomorrow."
Ba ƙaramin dariya maganar ya basu ba, hakan yasa suka saka dariya dukkaninsu, har da Hajiya Babba da ke tsokanan nata ta kama dariya. Dariya da ta ga suna yi mata ne yasa ta sake hasala ta fashe da kuka da ƙarfi. Tun bayan rabuwarta da Anti Amarya ta shiga part ɗin Tajuddin, buɗe ƙofar bedroom ɗin ta yi, ta zuba mishi idanuwa. Yana kwance ya bawa ƙofar baya tamkar ma bai san da ƙofa a ɗakinsa ba. Idanuwansa a rufe amma jikin shi ya bashi ana kallon shi. Murmushin mugunta Hajiya Karima ta yi a ranta ta ce, "Tajuddin, Mubarak Bishara. Kai da samun farin ciki a rayuwarka sai dai bayan na mutu, amma muddin ina raye sai na raba ka da kowa naka." Cikin kissa da kisisina ta shigo bedroom ɗin ta zauna a bakin gadon shi, ta saka hannuwa ta yaye bargon da yake rufe da shi. "My son, bacci kake yi ne? Gaskiya ba zan bar ka ka kwanta haka ba. Tashi, tashi ka zauna, bari ma sa a kawo maka abinci ka ci ka ji." Tana magana haɗe da kallon fuskar shi da babu walwala a cikinta. Miƙewa yayi ya zauna yana facing ɗinta. Riƙo hannuwanta ya murya a karye ya ce, "Amu, duk faɗin gidan nan ke kaɗai ce kika damu da ni kuma kika damu da damuwata. Duk da ci miki mutuncin da ake a kaina, amma hakan bai sa kin daina sona ba." Yana magana yana sauke ajiyan zuciya saboda bai saba magana mai tsawo sosai ba. Murmushin samun nasara ta yi kafin nan ta koma kalar tausayi kamar wata mutuniyar kirki ta ce, "Ɗana Tajuddin, bana da burin da ya wuce in ga 'yan uwanka da iyayenka sun fara son ka. Na rasa wace iriyar tsana suka yi maka. Kar ka ga laifina idan na ce hakan ya samo asali ne daga wajen amminka. Dan da a ce ta nuna maka soyayya da kuma janka a jiki, to fa da kowa zai so ka. Amma a'a, ta fifita sauran 'yan uwanka a kanka. Kullum ƙoƙarina shine in ga na nuna wa Hajiya Hamdiya abin da take yi ba ta kyautawa, ita da Hajiya Babba. Amma daga na fara faɗa musu gaskiya sai su fara zagina da ci min mutunci haɗe da faɗin ina ruwana da kai. Ni kuma wallahi Tajuddin ba zan iya juya baya akan rayuwarka ba. Allah ya sa mun san ka tun daga ranar da ka zo duniya na mayar da kai ɗana." Ta ƙarishe magana tana hawayen munafurci, ta saka gefen gyalen da ke jikinta ta goge hawayen fuskanta. Kallonta yake cike da tausayawa saboda Tajuddin shi gani yake ita kaɗai ce masoyiyar shi a cikin gidan, daga ita sai Anti Amarya sai kuma Asara da ya mayar da ita wani ɓangare na rayuwar shi, domin kamar a ce abun da ke saka ka a cikin farin ciki, to haƙiƙa wannan yarinyar Asara ita ce farin cikinsa. Ci gaba ta yi da magana tana nuna mishi hannuwanta da ya gurje lokacin da Anti Amaryan ta bankaɗe ta ta faɗi a ƙofa a ƙasa, ashe ta gurje a hannu. Yana fitar da jini kaɗan kaɗan ba sosai ba, da ke farar mace ce sai wajen yayi wani jajir. "Ka duba ka ga abin da amminka da kuma Abida suka aikata a gare ni." Rai a ɓace ya ce, "Ammi ce ta yi miki haka? Ita da Anti Amarya?" Cikin salon makirci ta ce, "Eh, su suka min haka Tajuddin, saboda na je na same su ina yi musu magana a kanka shine suka yi min koran kare. Da na ƙi tafiya kuma shine su biyun suka ture ni na faɗi a ƙasa. Ammi ba wai na faɗa amma ba wai na faɗa maka hakan dan in tayar maka da hankali bane, a'a, ko kuma in shiga tsakaninka da su ba. Ka yi haƙuri, kar ka yi musu magana. Insha Allah wata rana sai labari, komai zai wuce tamkar bai taɓa faruwa ba." Tana magana ne haɗe da satan kallon shi ta ƙasan idanuwa, alamar tana shigar mishi da maganar domin ya ɗauka kawai a ƙwaƙwalwarsa, amma ba yanzu ne zai yi masa tasiri ba. Tunda ta fara magana yake kallon ta, jikin shi duk ya bi yayi sanyi jin wai ta dalilin shi aka yi mata hakan. Lumshe idanuwan shi ya ma kasa cewa komai saboda shi ba ma abocin so da kuma yin dogon magana bane. Shi yasa ya rasa wata kalma zai yi amfani wajen bata haƙuri akan abin da Ammi da Anti Amarya suka yi mata kamar yadda ta faɗa masa. Miƙewa yayi slowly ya nufi toilet zai ɗauko first box domin ya yi mata treatment ɗin ciwon da ta ji. Ya riƙo first aid box ɗin yana ƙoƙarin fitowa ya ji kamar kukan Asara ɗin shi ƙasa-ƙasa. Kasa kunnensa ya yi don ya tabbatar shin da gaske ita ɗin ce take kuka ko kuwa. Sake ji yayi, hakan ya tabbatar mishi da an taɓo mishi Asara. Fitowa yayi daga toilet ɗin da sauri ba tare da ya ɗauko first aid box ɗin nan ba. Dan hankalin shi ya koma kan Asara da ke kuka. Bai ko kalli inda Hajiya Kariman ke zaune ba, ya nufi hanyar barin bedroom ɗin. Da mamaki take bin shi da kallo ganin irin saurin da yake kamar ma wanda zai tashi sama. Yana dab da barin bedroom ɗin nan ya tsinkayo muryanta tana faɗin, "Son, saurin me kake haka?" Amsa ya bata da kukan Asara na ji shine zan je in ɗauko ta. Bai ko jira abin da za ta faɗi masa ba ya fice.
A fusace ta ce, "Ba zai yiwu ba, dole in fara kawar da Asara domin ita ce za ta hana ni cika burina akan wannan yaro, saboda ba ƙaramin so yake mata ba. In ban yi wasa ba ma za ta iya wargaza min aikina da na yi shekara da shekaru ina yi. Dole in ɗauki mataki a kanta," ta faɗa tana huci tamkar wata kumurciyar macijiya. To, wai 'yar lelen jarumai Mrs. Isham ita ce ta kasance marubuciyar Ashe Za Mu Gana. Ashe Za Mu Gana littafi na biyu a nan zai dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na uku wanda ya samu rubutu daga ita Shalele Shalele 'yar lele Shalele 'yar lelen jarumai. The writers of Ni da Fashion ɗina. Ta, yanzu a cikin littafin Ashe Za Mu Gana littafinta wanda ni Sadiq Namiji na karanta muku, kuma zan ci gaba da karanto muku ko? Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko?